Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, wanda kwamishinan ma'aikatar ƙananan sana'o'i a jihar Adamawa Alhaji Hamman Jumba Gatugal ya wakilta, ya ce gwamnatin jihar ta Adamawa ta horar da matasa da mata da dama ƙananan sana'o'i da suka haɗa da tela, gyara takalmi, ƙere-ƙere da dai sauransu.
Girma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri bai manta da wannan ministry ba. Ko a yanzu da nake magana da kai, yana da dabaru wanda kwanan nan Allah ya so yadda ba zai daɗe ba, zai ba wa talakawa, musamman mata da maza, zai ba su baweka, musamman kuɗi ne kamar kyauta don su je su samu sana'ar da za su yi. Kowa zai samu 50,000 50.
Kwamishinan ya kuma yi ƙarin haske dangane da bikin ranar ƙungiyoyin ta duniya.
Keɓe wannan ranar ne don su zo su haɗu, su ga juna, su tattauna damuwansu na kungiyoyi. To ba idan suna yin irin wannan abubuwa, idan akwai damuwa a ƙungiya, kamar cewa suna so su gyara daga kundin mulkin su, a nan ne za su fahimci juna don su gyara.
Wasu shugabanni da suka halarci bikin dai sun gabatar da jawabai kamar haka.
As you may be aware, Ministry of Entrepreneurship Development provides the state Entrepreneurship Development Initiative, provides strategy for entrepreneurship development activities.
Dafa cooperative ne wanda take taimaka manoma da rancen kayan gona. Muna ba ma manoma kayan gona irin su taki, maganin gona da duk abin da zai ya danganci abin gona muna ba manoma. Amma muna
Adamawa State Government, through the initiative of the Executive Governor of Adamawa State, started the initiative for the implementation of the Adamawa State Agribusiness Program, which literally means ADASP. The ADAS program is a PPP program, which means public-private partnership.
An kuma ba da kambun yabo ga wasu ƙungiyoyi biyo bayan rawa da suka taka wajen ci gaban ƙungiyoyin. Bikin dai ya samu halartar ƙungiyoyi da dama waɗanda suka fito daga ma'aikatu daban-daban da ke faɗin jihar Adamawa. A ranar 5 ga watan 7 na kowace shekara ne dai ake gudanar da bikin ranar ƙungiyoyin ta duniya domin dubawa tare da magance ƙalubale da ƙungiyoyin ke fuskanta a yayin gudanar da ayyukansu.